Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sa'adiyya, kashi na 13. Sai magariba sannan aka tashi walimar. Tana ɗaki tana cire kayan jikinta, Kursiya ta shigo ta zauna kusa da ita. Hafsa, ɗazu mahaifinki ya kira ki, ya kuka yi da shi? Ta zayyana mata kafiyar da suka yi. Gaskiya ya faɗa miki Hafsa. Kin gani ni ce mai goyon bayan ki ko? To ba zan juri zuwa yaji ba. Ba zan juri sauraron ki ba idan kika kawo mini ƙaran mijinki. Ya zama dole ki haƙuri da duk halin da kika tsinci kanki. Ba lalle ba ne ki sami yanda yake so. Abin da kika ga mai martaba yana min ba lalle ba ne mijinki ya miki irin shi ba. Maza kala kala ne, sannan dole ki rage wulaƙanta mutane. Can ba nan ba ne, babu tabbas idan za su goyi bayan ki. Bari kuma wannan rasa kunyar yaron fitsararre da alama ba lalle ku shirya ba. A ran Hafsa haushin Kursiya ta ji, akan me za ta aibata abin ƙaunarta kuma angonta. Ta ya matsa fuska tana kallanta. Hafsa, ko ki ko ki so wannan yaron rasa kunya ne kuma sai na faɗa. Ke kika ce kina so, dan haka dole ki ɗauki duk halin shi. Mamakin mahaifiyarta take yi ta yadda yau ɗin nan take mata faɗa ta wannan sigar. Ko da yake dai aure ba wasa ba ne. Kursiya na gamawa ta fice daga ɗakin, Hafsa kuma ta ɗaga kafaɗar ta alamun ko in kula. A ganin ta kuma wani irin hali ne Yarima Abu Sufyan ke gare shi, ita ta ji za ta iya zama da shi, za ta ba mara kunya. Dan haka babu buƙata a faɗa mata yadda za ta yi rayuwa a gidan. Sai ka ce dai sabon shiga a gidan sarauta? Tun ƙarfe 8 na safe jama'a Kubai suka taso domin ɗaurin auren Yarima Bukar da Gimbiya Hafsa. Masarautar Bilba ko ta cika taf da al'umma, sai hidima ake yi. Masu ɓangaren abinci ana yi, ɓangaren gyaran gida ma ana yi. Kafin ƙarfe 10 an gama komai, sai jiran isowar mutanen Ubaisa ɗaura aure ƙarfe 12 na rana. A ɓangaren amarya kuwa ta sha ado cikin fararen materials da suka sha duwatsu, irin handmade ɗin nan ne mai tsada. Sai aka yafa mata farin mayafi shi ma mai duwatsu, banda kamshi babu abin da take badawa. Irin fara'an nan ma da aka san amare da ita babu a ɓangaren Hafsa. Ta sha mur, a ganin ta dariyarta za ta iya jawo mata reni a tsakaninta da na ƙasa da ita. Ana cikin haka suka ji ƙararrawa, alamun sarkin Ubaisa da tawagar shi sun iso. Hannu Hafsa ta sa ta dafe zuciyarta tana murmushi, alamun ta ji daɗin isowarsu. Minti 30 da isowarsu aka isar da sadakin Hafsa ga mai martaba Sarki Sani. Jajayen raƙuma guda biyu da doki ɗaya, sai dunkulen zinari manya guda biyu. A take aka ɗaura auren Gimbiya Hafsa da Yarima Bukar. Babu inda shelar ɗaurin auren nan ba ta isa ba cikin gidan. A take Kursiya da Hafsa suka miƙe jin sunan wanda aka ambata a matsayin ango. Ba wuri ɗaya suke ba, amma tamkar tare suka aikata komai. Tare zukatan suke kitsa musu abubuwan da suka kasa gaskata su. Wani irin nauyi Hafsa ta ji a ƙasar ruhinta, a take idanuwan da suka fara barazanar kawo ruwa. Ta ƙoƙarta mayar da su cikin gaggawa, wurin kar kaskantattun mutanen da su fahimci wani abu. Kafin ta koma ta zauna, ta ji takun Zabba'u da ƙarfin gaske ta iso gabanta. Ranki shi daɗe, Fulani Kursi yana son ganin ki da gaggawa. Tun bata ƙara sarfe bakinta ba Hafsa ta fara ajiye takunta. Inda a ce ba zurin takalmi ba ne a kafarta da gudu za ta fice, saboda tsananin zabuwa da ta yi ta gana da mahaifiyarta. Tana son gamayya kirazansu. Ta yi musayan numfashi da Fulani Kursiya ko za ta samu sassaucin zafin da take ji a ƙasan zuciyarta. Tun bata ƙara ficewa daga ɗakin ba takalmin ta ya turguɗe ta ta faɗi ƙasa. Rintsa idanuwan da ta yi tana jin kunya ta gama lulluɓe ta. Wai yau ita ce ta yi irin wannan faɗuwa a gaban idan mutanen da ta rena. Bata iya tashi ba sai Zabba'u da ta tagaza mata ta miƙe. Ki taka a hankali shalilan Bilba. Zabba'u ta faɗa tana riƙe da ita har suka isa ɗakin Kursiya. Duk masu risinawa suna kwasar gaisuwa, babu wanda Hafsa ta kalla. Suna isa cikin ɗakin ta saki hawayen da suke ta kunno kai tun sanda ta ji sunan wanda aka ɗaura mata aure da shi. Da sauri ta faɗa jikin Kursiya tare da fasa kuka mai ƙarfi. Umma, ki ce min mafarki nake yi ba gaske ba. Dan Allah kar ki furta ba da Yarima Abu Sufyan aka ɗaura min aure ba. Wallahi shi nake so, da shi kaɗai zan iya rayuwa aure. Ban san wanda suke magana ba, ban san da wanda aka ɗaura min aure ba. Bubbuga bayan ta kawai Kursiya ke yi, ita kanta mamakin wannan abu da ke yi. Ta yaya ma za a yi wannan ɗanyen aiki? Ta kuta da ƙarfi, Zabba'u, maza ki je ki ga Khalili. Ki ce da shi ya sanar waziri ina son ganin mai martaba da gaggawa. An gama ranki shi daɗi, Zabba'u ta faɗa haɗa da ƙoƙarin fita. Hatta isa bakin ƙofa kuma ta juyo ta kalli Kursiya. Fulani, shi kansa Khalili ganin shi zai yi wuya. Masarautar nan ta yi cikar da ban taɓa ganin irin shi ba. Hanyar da za ta sada da farfajiyar ɗaurin auren kanta wahala ce. Ko za ki haƙurin zuwa an ɗan jima kafin nan taron mutanen yaran? Tsawar da Kursiya ta daka mata ne yasa ta yi gaggawar yin shiru. Ji wata banzan magana da yake kawo min Zabba'u. Kina ji ana faɗin da an yi sallah azhar za a tafi da amarya kina cewa in bari sai an rage? Ya yake so in yi ne? Ki kalli da Hafsa ke kuka mana. Idan har ban ga mai martaba yanzu ba akwai matsala. Har za a tafi da amarya ma ban samu mun maganta ba. A je zuciya Zabba'u ta sauke, ki min gafara uwar gijiyata, ki yi haƙuri da magana da zan faɗi. Yanzu idan har aka samu mai martaba ya zo yana da wani abu da zai iya yi ne? Aure ne an riga an ɗaura shi. Bana tunanin saki ko wani bayanin rabuwa zai halatta ga sarakunan biyu. Duk ya Kursiya ta dafa Hafsa ta zauna da ita bisa sofa. Ta san gaskiya Zabba'u ta faɗa mata, ko Sarki Sani ya zo babu abin da zai iya yi yanzu. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ji ta tamka ta ɗora hannunta aka ta fasa ihu. Sauƙin ma ɗaya shi ma Yarima Bukar ɗan Sarki Abdulrahman ne. Ya isa haka, ki daina kuka Hafsa. Hafsa ta ɗago nan idanuwanta ta kalli Kursiya. Umma, kina da bakin rarrasa ta, kina tunanin kuma zan yi shiru? An zalunce ni Umma, an ɓata min lissafi na. Ta sake fashewa da wani kukan. Dike da Kursiya ta so ta dakatar da Hafsa da kukan da take yi kasawa ta yi. Suna cikin hakan mai martaba ya shigo cikin ƙarfin hali. Ba su ko amsa sallama shi ba, sai Sai Zabba'u ce ta yi sufsuf ta fice daga ɗakin. Mai martaba, me yasa ka mana haka? Me yasa zaka lulluɓe mana zance ka bar mu a duhu? Ya sassauta murya cikin rarrashi ya ce, ban san yadda zan yi ba ne. Ba ni da wani zaɓin da ya wuce na aura Hafsa Yarima Bukar. Inda a ce tun farko baki tilasta lalle sai Abu Sufyan ya aura Hafsa ba, da duk haka bata taso ba. Abin da ya fi ƙarfi na, san ba zan iya butulcewa Sarki Abdurrahman ba. Na ji masa da nufin a haɗa auren Hafsa da Yarima Abu Sufyan, amma sai yaron bai amince ba. Shi kuma sarki gudun kan ga abin ba daidai ba, yasa ya ce idan har na amince sai ya haɗa auren da Yarima Bukar. Ni kuma ganin wannan gwaninta da ya min, yasa ma na ji ba zan iya ce masa ban amince ba. Ciki da takeici Kursiya ta ce, to amma me yasa ka ɓoye mana? Yayi murmushi yana mata kallon ƙauna. Ranki shi daɗe, ai baki tambaye ni ba. Baki ko tsaya kin saurari sauran maganar baki kawo murna, ko kin manta? Shiru tai sai sauƙi ajiyar zuciya take yi. Yanzu dai mai faruwa ta faru, aure an riga an daura shi. Yanzu haka amarya kawai ake jira a tafi da ita. Ku gaggauta, ba sa so su yi dare. Kuka Hafsa ta kuma saki mai ƙarfi, mai martaba bai ko tsaya yayi magana da ita ba. Ya miƙe ya bar ɗakin, yana jaddada ma Kursiya yanzu ake son amarya da 'yan rakiyar ta su fito. Cikin lokaci kaɗan idanuwa Hafsa suka gama rinewa. Haka ta fito da ita cikin rantsatsiyar sabon motar da mai martaba ya mallaka mata aka saka ta. Kuka kawai take wanda yake da ma'anoni daban-daban. Kursiya ta suno kanta cikin motar, ta kama hannun Hafsa tana mata addu'a sauka lafiya. Hafsa ta kuma sakin wani kukan, tana ma jin ina ma a ce a bibbige ta ta tashi daga mummunan baccin da take yi. Kamar daga sama ta ji an buɗe gefen mota an shigo, kamshin turare ta ji. Ta ɗaga kanta ta kalli fuskar Yarima Bukar da ke ta sakan mata murmushi. Tsaki ta mai tare da ɗauke kallonta daga gare shi. Ranki shi daɗe amarya Gimbiya Hafsa mata Yarima Bukar. Ya ƙirƙire da dariya. Ta sake jan wani tsaki. Ko a jikin shi ya ɗaga kafaɗar shi. Ya san duk salon shiga ta ba za ta kai Jidda uwar gidan shi ba. A ran shi na tunanin kalar badakalar da za a sha a gidan, ya sake sakin dariya. Har mota ta tashi bata ɗago kanta ba. Jin tafiyar ba mai karewa bace yasa ta ɗago kanta tana kallon waje ta gilashi. Ai na zaci a haka zaki dawwama, Yarima Bukar ya faɗa yana kallon ta. Kaka, ka yi min shiru malam. Babu abin da ya dame ka dan ɗago ko kan ɗago. Wannan rashin kunya da fitsara gara ma tun wurki daina su, dan babu inda za su kai ki. Lalle ina ga baki san kowa kika aura ba tunda har kike tunanin zaki iya ja da ni. Innan Yarima Bukar da kowa ke shakku. Bata kuma cewa ko ufan bata cigaba da latsa wayarta. Shi ma ya fiddo tashi wayar yana latsa. Kira ya shigo a waya ya gaggauta ɗauka. Ki dalla malama ki rufe min baki. Kin san bana son shashanci fa. A ɗayan ɓangaren Jidda ta ce, wallahi ka shirya hadiyar masifa da bala'i mutukar ka kawo amarya a cikin gidan nan. Mutukar ka kawo amarya a cikin gidan nan ina mai tabbatar maka da sai nishaɗi yayi ƙaura a nan. Gwara ma tun wuri ka san inda za ka kai ta, ba dai a cikin gidan nan ba. Tsaki ya saki haɗe da cewa a nan ɗin zan kawo ta. In yi so ku kashe kanku. Ke ɗin wace da ba zan haɗa ki da wata ba. Za ka sani ne Yarima, ina nan zaman jiran isowar ku. Ka yi mata albishir da tashin hankalin da za ta taras, sai ta san cewa ni Jidda diyar sarauniya Maimunatu ce abokiyar kishinta. Tana kaiwa nan ta tsinke wayar. Duk abin da ta faɗa Hafsa ta ji, a handsfree Yarima Bukar ya saka wayar. A take ta ji gaban ta ya faɗi. Duk rashin kunya da tsagerancin ta bata iya faɗa ba, bata iya kwato wa kanta fansa ba. Ko a gida Kursiya ce gatanta in dai ta fannin ɗaukar fansa ne. Bata san sanda hawaye suka sako mata ba, ita dai kamar wannan kaddara bata ji daɗin ta ba. A tunaninta muradin zuciyarta ne aka aura mata, ashe san ba haka ba ne, an cuce ta, ta raya a ranta. Daidai sallar magariba suka dare cikin masarautar Qubaisu. Sosai Hafsa ta sha jinin jikinta, ganin girman masarautar ta zarce ta nesa ba kusa ba. Da gudu fadawa da kuyangu suka iso bakin motar. Sai da aka fara buɗewa Yarima Bukar ya fito sannan Hafsa ma ta fito, sai faman shan kamshi take. Amma fa adanta ya fizgi jama'ar. Da an ganta an san jigaggiyar 'yar gayu ce wacce ta amsa sunanta. Wasu kuyangu guda biyu suka kamo ƙasan alkebbata da ke jan ƙasa sosai suka riƙe. Sai wasu guda biyu kuma suka shiga gaban su, su ne za su musu jagoranci zuwa ɓangaren sa Hafsa. Daga cikin kuyangun da aka haɗu Hafsa da su daga Bilba suka mara musu baya. Kanta sun kuya suka isa daidai bakin ƙofa, da ƙarfi ta ji an fusgo fuskar ta an ɗago sama. Tana ɗaga kanta ta ga kyakkyawan mace mai zubin Larabawa. Ta yi ado cikin jan leshi mai matuƙar tsada da ɗaukar ido. Ga wani tafkeken mayafi da ya hau daidai da kayan jikinta. Fuskar nan ta a tamke babu ko alamar murmushi ta ce, ba kina murna ba ke amarya, za ki gwammaci kiɗa da karatu. Tun wuri ki nemi alfarma a gaiki wani ɓangaren daban. Dan zama tare da ni sai kin kusa hauka, kin ji na faɗa miki. Sosai kalaman Jidda suka tsorata Hafsa, sai dai ta dake. A ganin ta za ta ga wallanta idan har ta ƙyale ta. Bana gudun duk wata masifa ko tashin hankali, a shirye nake kyam, dan na ji labarin ki ba tun yanzu ba, dan haka ga fili ga mai doki, sauransu kuwa kawai ta rage. Dariya Jidda ta yi sosai sannan ta tsagaita da yinta. Ban taɓa tunanin akwai wacce za ta iya karawa da ni Gimbiya mai Jidda ba, ko a mafarki. Idan ma zuciyarki ta raya miki haka ki gaggauta ƙaryata ta to, domin kuwa ba gaskiya ba ne. Su dai kuyangu sun zara namujiya suna kallon sarautar Allah. Dukkaninsu na Ƙube sun san halin Jidda ba ta da mutunci ko kaɗan, kuma da alama ita ma amarya haka take. Lalle akwai kallo a wannan zama. Su sai ma abin ya burge su, faɗan 'ya'yan sarakuna kuma dukkaninsu masu ji da kansu masu takama da sarauta. Ba na tsoron duk wani abu da zai faru, mu je zuwa, kuma ki ba mu hanya mu shiga. Babu musu Jidda ta matsa musu hanyar wucewa, sai dai fuskar ta ƙunshi da murmushin da ita kaɗai ta san ma'anar shi. Kuyangun ne suka kai ta har ɗakin ta inda ya ji ado ƙayatacce kalar siminti. Hakuri suka raka ta sannan suka gabatar musu da kansu, cewa su za su ci gaba da yi mata hidima. Babu dariya babu murmushi ta fatattake su, saboda ba ta jin ta ainihi mai daɗi. Suna tafiya ta fashe da kuka, babu wanda ya cuce ta face kanta da kanta. Inda tun farko bata nace sai ta aure Yarima Abu Sufyan ba da duk haka bata taso ba. Gashi nan abin da ya kasance gare ta. Ta haɗa kanta da gwiwa sai rusa kuka take.
Da daddare bayan isha'i sai ga Yarima Bukar ya iso, yanayin tafiyar shi kaɗai idan ka kalla zaka fahimci akwai matsala. Ya iso gare ta yana layi, rijib ya faɗo bisa gado, ta takura ta zame gefe don kai ya faɗo mata. Bin shi take da kallo tana mamakin yanayin shi, kamar dai a bige yake ta ayyana ƙasar ruhinta. A hankali ya fara ƙoƙarin kusanto ta, idanuwan shi ta kalla ta tabbatar man kasa yake. Ga wani irin wari da yake yi wanda ta zargi cewa na giya ne, duk da dai bata da tabbas dan bata taɓa jin shi ba. Ta gaggauta ɗaukar fulo ta musu iyaka sannan ta tashi da sauri ta bar wurin. Wai me yake nufi ne? Ya faɗa cikin muryar mashaya. Wallahi ba ga suka fi min cikin maye ba. Kowace mace burin ta mijin auren ta ya kusance ta a cikin hankalin shi. Sai ni ce na mijin zai zo mu cikin maye? Allah ya isa da ka aure ni munafiki katan banza. Da gudun ta fice daga ɗakin ta koma wancan ɗayan sannan ta datse dan kai ya dawo na. Tagumi ta zabga hawaye na zuba bisa kuncinta. Yau watan ta biyu kenan amma har yanzu bata san menene daɗin aure ba. Bata rasa ci da sha ba sai dai kuma farin ciki ya mata ƙaura. Yarima Bukar san bai san darajar aure ba. Idan aka cire miyagun ƙwayoyi da yake sha bai san menene sauke haƙƙin aure ba. Idan zai je mata shi tamkar bunsuru yake je mata. Da alama uwar gidan shi Jidda har ta saba da haka, ita dai din ce abin yake mata raɗaɗi. Dan bata taɓa sanin cewa akwai maza irin haka da gaske ba. Tana cikin wannan tunani ta ji takun amintacciyar kuyangar ta DJ. Ranki shi daɗi, Hafsa ta yi saurin share ƙwallonta. DJ, yaushe kika shigo? Tun ɗazu nake sallama shiru ba amsa ba. Lafiya dai ko anti? Kamar tana jiran ta fashe da kuka haɗe da afkawa a jikinta. Subhanallahi, ranki shi daɗi lafiya? Me ya faru? DJ, menene ma bai faru ba? Da a ce na san a matsayin bura zan shigo gidan da tun ana ɗaura auren na guduwa ta. Babu wanda ya cuce ni sai mai martaba. Ki daina faɗin haka anti, kaddara ta riga fata, insha Allah komai zai daidaita. DJ, ina cikin damuwa. Ga dakon san wanda san bai damu da ni ba. Na kasa cire Yarima Abu Sufyan daga gare na, wallahi har gobe ina ƙaunar shi. Ina burin haɗa ido da shi, na tsane Yarima Bukar, na tsana zama tare da shi. Dukan maganganun da Hafsa ke yi kaf a cikin kunnen Yarima Bukar. Yayi bakam yana sauraron ta har ta kai aya. Ya zaro idanun shi cike da mamaki. A wani ɓangare na zuciyarsa kuma yana jin daɗi ƙwarai tunda har ya san wani lago nata. Dan haka zai ci gaba da garata yana cin zarafinta tunda da ya gano ba ta ƙaunar shi. Fasa shiga ɗakin yayi juyawar shi ya tafi. DJ ta ci gaba da rarrashin Hafsa, sai dai ko kaɗan bata yi nasara ba, domin ko Hafsa ƙara jin tukuki kawai take yi a ƙasar ruhinta. Ina tsananin son ganin ummana, ina son jin ɗuminta, ina son ɗumin hawaye na ya sauka a kafaɗarta, ta karanci tsantsar damuwar da nake ciki. Masha Allah, Allah ya bawa mai rabo sa'a. Cikin tausayi DJ ta ce, haƙuri zaki ranki shi daɗe. Tabbas ke da barin masarautar nan da sunan zuwa ganin gida sai kin haihu kin yi 40. Haka al'adar masarautar take. Dago ga Hafsa ta kalli DJ. DJ da gaske yake ko wasa? DJ ta sauke ajiyar zuciya. Ranki shi daɗe, ko ina miki wasa ba zan miki wannan wasan ba, ballantana ma bana yi. Gaskiya nake gaya miki haka al'adar masarautar Ubaisu take. Hafsa ta ƙara ƙarfin kukanta tana jin yadda zuciya take daɗa zafi. Damuwa na ƙara bibiyata, sanin Yarima Bukar da duka masarautar na ƙara ta'azzara a ƙasar ruhinta. Washe gari da sassafe ta shigo, babu ko sallama sai ƙara haurin duk abin da ya targabanta Hafsa ta ji. Ta buɗe idanuwanta da suka gama kumburewa, ta yi mamakin ganin Jidda cikin ƙuryar ɗakin ta babu ko sallama, saboda ba yau aka fara ba. Ke, ta faɗa cikin raini daga dara. Hafsa ta sauke kanta bata tanka mata ba, ta sake kiranta ke, amma ko kallo bata isha Hafsa ba. Ta matsa dab da ita ta zunguro ta, a kofil Hafsa ta riƙe mata hannu sannan ta miƙe tsaye. Shirye nake da dukkan abin da yake ji, daidai nake da ke. Yadda yake yar sarauta jinin sarauta ni ma haka nake. Baki fi ni da komai ba, dan haka ki farfaɗo tun wuri ki san me yake ruwa ba su an kwando ba ne. Cikin mamaki Jidda ta riƙe haɓata tana kallon Hafsa. Lalle ba ƙauya ta fara wayewa. Ke? Yaushe kika yi bakin mayar da magana? Yaushe ma duk kika san wa'annan kalaman? Lalle na yi saki. Nayi saki da karamar ƙwaruwa take neman raina ni. Tun wuri ki gane. Ki gane cewa ni gimbiya Jidda na wuce da ajinki. In ban da tsautsayi ma me zai ja min haɗa miji da baƙauya irin ki? Da yake da ni ba haɗa mu akai da Yarima ba, shi da kanshi ya gani ya ce yana so, ba wai auren huce takeici ba ne irin naki. Har dai ta gama Hafsa bata ce mata komai ba, dan san bata iya faɗa ba. Duk iya rashin mutuncinta bata iya masifa ba. Jinjinta kawai take ranta na tsananin ɓaci, zuciyarta na zafafa, ta marasa abin da za ta yi. Abu biyu ne ya kawo ni wurinki. Na farko in an jima za mu je farfajiyar mai martaba, za mu gaishe shi. Hafsa ko kaɗan karki gigin faɗa wani abu da bai dace ba. Idan ba haka ba, wallahi za ki gane kuranki. Dan sai zama cikin gidan nan ya gagare ki. Abu na biyu, ban yarje miki saka hadimai na aiki ba. Da zana nemi safara aka ce wai kin saka ta aiki, to ban amince ba. Kin gari ai na fita kuwa hadimanta ku? Ki kiyaye nawa. Ban sani ba ko dai haɗa baki ke sanyi da su a cutar da ni ba. To a hirɗinki, kurwata ta fi ƙarfinki. Tana gama faɗin haka ta ɗartar da yawu ta fice daga ɗakin. Da ƙarfi Hafsa ta fashe da kuka babu mai rarrasar ta. Da a gida ne da yanzu ummata ta yiwo kanta. Da yanzu ta haɗa gidajen suna jin bugun na junansu. A nan kan ba ta da gata sai Allah, kuma babu wanda za ta faɗa wa damuwar ta yi mata magani. Ita ta kawo kanta, sai yanzu ta yadda cewa ba laifin mai martaba ba ne, nata laifin ne. Da tun asali bata tirsasa sai an ɗaura mata aure da Yarima Abu Sufyan ba, da haka bata taso ba. Shi ko mai martaba ya yi hakan ne dan bai da yadda zai yi, tsaba yana son faranta mata. Har abada ina ƙaunar Yarima Abu Sufyan, ba zan taɓa daina son ka ba har ƙarshen numfashina. Ta murmusa, hango hoton fuskar shi da ta yi a cikin zuciyarta, komai nashi burge ta yake, har isasshen maganar nan tashi. Tana hango yadda yake ajiye kalaman shi, motsin bakin shi, idanun shi da ke ƙara narkar da zuciyarta. Haka kawai sai ta tsinci kanta da shauki. Cikin kankanin lokaci kuma sai farin cikin nata ya gushe, tana cewa ba za ta taɓa zama mata Abu Sufyan ba har abada.
Mata take ga Yarima Bukar, yayan Abu Sufyan, kuma babu saki sai dai ko mutuwa. Sanar da Yarima Abu Sufyan ya yi mata kuwa, ba ta tunanin ko Yarima Bukar ya mutu zai aure ta. Bai aure ta sanda take budurwa ba, sai da ta zama cus ne zai aure ta. Ta share hawayenta, ba ta da magani, ba ta da mafita. Da haka ta koma ta kwanta, zuciyarta sai sake-sake take mata. Karkarwa jikinta ke yi yayin da take jin dukkanin gabanta tamkar ba a jikinta suke ba. Tsananin zazzaɓi da ke cizonta. Tana cikin wannan hali Dije ta shigo. Ganin Hafsa da ta yi kwance yasa ta yi gaggawa isa gare ta. Ranki shi daɗe, jikin ne har yanzu? Kai Hafsa ta jinjina tana kwararo hawaye. Anti, me zai hana isar da saƙon ga mai martaba? Tunda dai har yanzu Yariman bai ɗau wani mataki a kai ba. Hafsa ta dakatar da ita. Ba na son zancen ya je wa mai martaba kuma a ƙarshe Yarima ya ga laifi na kan na kai ƙarar shi wurin mahaifin shi. Don haka zan ci gaba da dauriyar ciwon nan har in samu sauƙi. Dije ta share ƙwallarta. Ranki shi da akwai kuɗi a hannuna. Ni zan je asibiti in samo miki maganin zazzaɓi. Babu yadda za a yi ki zauna da ciwo. Hafsa ta riƙe wa Dije hannu. Ki bar shi, bata kai aya zancen nata ba amai ya zo mata. Baki ɗaya a jikin Dije ta yi shi, ga tsananin galabaita ta yi kasantuwar babu komai a cikinta. Haka ta rinka yunkurin amai tamkar za ta harar da kayan cikinta. A cikin wannan halin suka ji kamshin turaren Jidda. Cikin takunta na kasaita ta isa inda suke cike da mamaki. Cike da mamaki take kallon Hafsa da ke ta yunkurin amai. Amai ta ambata a fili hannunta bisa haɓa alamun mamaki. Ke tun yaushe ne take wannan aman? Dama ba ta da lafiya? Me ya same ta? Duk a jere Jidda ta sako wannan tambayoyin tana kallon Dije. Ba wai damuwa ta da ciwon na Hafsa ba, kawai al'ajabi abin yake bata har ma ta rasa abin cewa. Baki ɗaya kanta a ɗaure yake. Ni ma dai ban sani ba, haka na zo na same ta. Dije ta ba da amsa cikin rawan murya saboda tana bala'in tsoron Jidda. Ta san halin da bata da wasa inda wurin kurta rashin mutunci ne. Buhu Jidda ta fice daga ɗakin ba tare da ta sake cewa uffan ba. Kai tsaye ɗakin ta ta dosa, ta rabka uban tagumi tana jin santarin hawaye a bisa kumatunta. Allah dai ya saka zargin ta ya tabbata. Mutukar ciki ne a jikin Hafsa, kashinta ya bushe, ina ba ma za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Da gaggawa ta ɗauki wayarta ta latso kiran mahaifiyarta, har ta tsinke ba ɗauka ba sannan aka kira ta. Da kuka ta ɗauki wayar. Mamma, wallahi akwai matsala, akwai babbar damuwa. A kiɗan mahaifiyarta take tambayar ta abin da ya faru. Cikin kuka ta ce, Mamma, bisa ga dukkan alamu abokiyar zaman nan nawa juna biyu ne gare ta, ya zan yi? Ta ya za a ce ni da ni shekarar 5 tare da Yarima ban samu ciki ba sai wacce ta zo watanni 3 ko 4 da suka gabata? Cikin mamaki mamma ta ce mata, ke aka kika tabbatar tana da cikin? Hasashe ko dai kina da tabbaci ne? Gida kai ji da tai. Mamma, alamu ne suka nuna hakan. Duk da ban san me ciki ba, amma yau na gane wurin Hafsa, tabbas ciki ne da ita. To na ji, ya isa haka, ki daina kukan haka nan. Ba dai haihuwa ce ba kiya so ta yi ke ba ki riga da kin yi ba? Ina mai tabbatar miki da in dai har baki haihu ba, ita ma kishi ki ba za ta taɓa haihuwa ba har ta mutu. Alƙawari ne na miki. Duk da haka dai hankalin Jidda bai kwanta ba, cikin kuka ta ce, Mamma, ki tabbata kin cika min wannan alƙawarin. Wallahi idan har Hafsa ta haihu ba zan taɓa yafe miki ba. Ta kai ƙarshen magana haɗe da tsinke wayar. Babu irin kiran da Sarauniya Maimunatu bata yi wa ‘yarta Jidda ba, amma ta ki ɗauka. Ta san halin ‘yarta sarai, raini da gidan duniya ta yi mata shi. Ita ce ‘yar autarta a cikin yara huɗu da ta haifa, sauran duk maza ne, sai ita Jidda. Ta ɗauki soyayya ta gidan duniya ta ɗora mata, hakan yasa ta tashi fitsararra, har uwarta ta ma ba ta raga mawa. Cikin kwantar da murya Zabba'u ta ce, Ranki shi daɗi, hala baki zancen na Hausawa ba. Abin da suka ce aure yaƙin mata, tabbas kuma haka ne. Shine zai sa ka haifi ‘yarka da cikinka, ka reni abaka har ta girma, amma kwatsam sai wani ya zo ya raba ka da ita, tabbas babu daɗi. Amma haƙuri ne kaɗai magani, domin ko wannan aure shine daraja da mutuncinsu. Har ta kai aya Kursiya bata ce mata uffan ba, sai dai bata cire tagumin da ta rafka ba. Ranki shi daɗi, yau kimanin watanni 3 da mako 2 kenan da Hafsa ta shiga lalle, amma har yanzu kin kasa daina tunaninta. Na sani akwai zafi, amma ki daure, da haka zaki saba. Dukkan iyaye sun ji irin wannan raɗaɗin yayin rabuwa da 'ya'yansu. Sai a sannan Kursiya ta murza idanuwanta ta ce, haka kawai na kasa samun kwanciyar hankali a rayuwar auren Hafsa. Babu wanda ya faɗa min, sai dai kawai jikina yana bani komai zai iya faruwa. Saboda ba wanda Hafsa ke so ba ne aka aura mata. Abin haushi da takeici ma wai ashe ma mai mata ne. Gashi tun tale-tale ban koya wa Hafsa yadda za ta kwato wa kanta fansa ba. Komai ni nake ɗaukan mata nake shigan mata, yau gashi na ga illa hakan. Ya za ta ƙare zama da kishiya? Zabba'u ta muskuɗa haɗa da ɗan motsawa dab da Kursiya. Ta yi ƙasa ƙasa da murya cikin salon gulma da munafurci. Ranki shi daɗi, me zai hana mu kai wa boka Fartsi ziyara? Dama kin ga mun jima ba mu je ba. Idan mun je sai ya bincika mana halin da Gimbiya Hafsa take ciki. Idan ma akwai wata matsala sai daidaita ta koya kika gani. Murmushin gefen baki Kursiya ta yi, sai ma yanzu abin ya zo mata. Da can bata taɓa kawo ranta zuwa wurin boka Fartsi ba, sai yanzu da Zabba'u ta bata shawarar. Kina da kyauta mai tsoka Zabba'u. Tabbas kin cancanci kyautar ɗan maraƙi da tamare bakwai. Ki fita ki turo mini Firdausi, daga nan ki shirin tafiya kafin azahar. Takaitacciyar guda Zabba'u ta saki, tana mai tsananta jin daɗin kyautar da Kursiya ta tsananta yi mata. Miƙewa ta fita, sai da ta fara turo Firdausi sannan ta wuce can ɓangaren su, ta nufi nata ɗakin murna falaranta. Wuraren 12 na rana Zabba'u ta shirya ta zo ɗakin Kursiya, ta same ta ita ma ɗin ta shirya. Tsananin ƙagara har mayafi ta yafa, Zabba'u kawai take zaman jira. Sai da ta sauke ajiyar zuciya na jin daɗi sannan ta miƙe. Daman ta isar da saƙon fitar ta ga mai martaba. Kai tsaye mota kawai suka nufi haɗe da barin masarautar. A gaban boka Fartsi suka bayyana, ya lele gashin gemunsa sannan ya dubi Kursiya. Me yasa aka yi auren ba tare da an shawarce ni ba? Cikin rawar murya ta dukar da kanta ƙasa ta ce, ba da sanin ba aka yi boka Fartsi. Mu ɗin ma ba mu san komai ba har sai da aka riga aka ɗaura auren. Ba dai shi muka so ba. Boka Fartsi ya sauke ajiyar zuciya.
Yarinyar tana cikin damuwa daga mijinta da abokiyar zamanta. Idanuwa Kursiya ta fiddo waje haɗe da ɗaga kai ta kalle shi, gabanta na tsananta duka. Matsalar ta je inda ta haɗu da gabanta. Zan so ki fara zuwa ki yo bincike ki ji wace ce sarauniya Maimunatu. Ki ji komai game da ita sannan ki dawo inda nake. Na baki kwana 2 kafin ki dawo. Ba haka ta so ba, ta so a ce kai tsaye kawai zai magance mata matsalar yarta. Shine babban abin da ya dame ta, ba wai sanin wata mata ba, dan babu wani abin da za ta ƙara da shi. Haka ta miƙe jiki saɓule, Zabba'u ma ta miƙe. Kar ki ɗauki hakan a matsayin wasa, Kursiya. Ki tabbata kin yi binciken nan sannan ki dawo. Ina nufin komai ki binciko a kanta. Ta rasa gane madosar zancen nashi, bata san amfanin aikin da ya saka ta ba. Wannan shine karo na farko da Boka Fartsi ya taɓa yi mata haka. Me ya alakanta hakan da damuwar Hafsa? Shin wace irin mata ce wannan? Ba ta da amsoshin kaf tambayoyin da take wa zuciyarta. Hakan yasa ta fara ajiye takunta, Zabba'u na mara mata baya har suka fice daga gidan. Tunda suka bar gidan, babu wacce ta ce wa wata ci kanki, sai dai Zabba'u ta karanci da yanayin Kursiya ya sauya a lokaci kaɗan. Duk waccan damuwar da kiwa Hafsa bata kai ko rabin wannan da ta shiga yanzu ba. Tana son yi mata magana amma tana tsoro, hakan yasa ta kama bakinta ta yi shiru har suka isa gida. Zabba'u, ki same ni a ɗaki bayan minti 30. Kai kawai Zabba'u ta jinjina haɗe da kama hanyar ɓangaren su. Rijib, Kursiya ta faɗa bisa gadonta, ta ma rasa abin da za ta yi ita kam. Wani irin ɗaci da raɗi take jin zuciyarta na mata. Da kyar ta iya samu ta yi wanka. Babu batun sallah, kawai ta koma ta kwanta haɗe da rantsa idanuwanta. Ba wai bacci take ji ba, sai dai hakan ne kawai zai sa ta ɗan samu sassauci. Tana cikin haka ta ji isowar Zabba'u, ta ɗago ta kalle ta sannan ta miƙe zaune. Ranki shi daɗi, ga abincin ki can an ajiye miki. Baki ci komai ba tun karin safe, ki daure ko kayan marmari ne ki sha. Ba na jin komai zai iya shiga cikina a daidai wannan lokacin, Zabba'u. A gaban ki Boka Fartsi ya faɗa min halin da ƴan lelena take ciki. A gaban ki ya kasa magance mana komai sai ma wani aiki mara amfani da ya saka mu. Ni fa ji nake tamkar ma kan in yi. Zabba'u ta yi saurin tare numfashinta. Ranki daɗe, daurewa zaki. Ina ji a jikina a nan warakar take. Tunda har ya ce ki binciken akan ta, na tabbata akwai amfanin yin hakan. Daurewa zaki. Kursiya ta kiɗa kanta, to ta ina zan fara? Wa ma na san zan tambaya? Ni dai kan ban san ta ba, ban ko taɓa jin sunanta ba sai yau ɗin. Shiru jim Zabba'u ta yi kafin ta murmusa. Akwai shawara, ranki shi daɗe. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Kamar yadda na faɗa a sanarwar da na jiya cewa a kuɗin gasa mun samu ƙarin ₦5,000 daga Aisha Nijar, wanda ya kai jimillar kuɗin gasa ₦118,500 kenan. Sai dai a yau da safe na sake ganin ƙarin ₦5,000, wanda kuma har kawai yanzu ban ji wanda ya min magana ya ce shi ya turo ₦5,000 ɗin ba. Bisa ga al'ada ta masu turo kuɗin, ga duk wanda ya turo kuɗi yana min magana cewa ya turo zan ga alert. Kana ya turo min da shaida ta biya wacce ta tabbatar min da cewa shi ya turo, musamman idan ba da sunansa aka turo kuɗin ba. To amma har kawai yanzu da nake muku wannan bayani, babu wanda ya ce min shi ya turo wannan kuɗi. Da fatan duk wanda ya turo kuɗin idan ya ji wannan saƙon zai mana magana ya tabbatar da cewa shi ne turo kuɗin domin mu sa kuɗinsa a cikin lissafi. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.